Kamar dai da aka saba, iyaye na tura 'ya'yansu zuwa makarantar kwana a wani gari ko kuma wata jiha don su samo ilimin boko, haka yake ta fuskar neman ilimin addinin Islama. Sai dai kuma inda gizo ke sakar shine ga batun ɗaukar ɗawainiyar yaran, saboda a lokuta da dama zaka ga iyaye sun fi ba da fifiko ta fuskar kashe maƙudan kuɗaɗe da kuma bibiya yayin da suka tura su makarantun zamani sama da ta addini, ƙari kuma da rashin bibiya don sanin halin da yaran suke ciki.
Ni babana bai taɓa zuwa duba ni ba. A'a, ni ban ci abinci ba.
Shin ko me janyo iyaye ke nuna halin ko in kula bayan tura yaran makaranta?
Babu ci ta yawa, wasu kuma ba su san daraja abin ba, wahala ce ta suke tura su.
Dalili ne na kamar misali rashin sanin darajar meye ilimin ma. Misali, ai duk mutumin da ya san meye darajar ilimi na Arabiya ko na boko, irin gwargwadon kulawar da ka bashi a makarantar boko ita ya kamata a ce ka bashi a makarantar tsangaya.
Akwai ƙarancin wato ilimi, walau na zamani walau kuma shi ma dai na addinin, tsakani da Allah.
Mun kuma tattauna da malaman game da tarin zarge-zarge da ake yi kan musgunawa yaran da rashin ba da cikakkiyar kulawa game da tarbiyyarsu.
Kuma wannan zargi baya mana komai illa ya ƙara mana ƙarfin gwiwar ci gaba da karantarwa. Su da muna ƙoƙari mu ga da sun mutane kirki, kuma kullum haka muke, kuma duk makaunin mu makan wani ya san muna ƙoƙari.
Tarbiyyar da muka samu fiye da dama wanda muke kula da yanayin zamantakewa na yara. Ƙarin tarbiyyar da za a gani, yaro in yayi karatu, wani daga makarantar zai fita da sana'ar da zai riƙa yi.
Malam Magaji Idris Gumel shine shugaban shirin mayar da yara makaranta na jihar Jigawa. Don haka ne muka tambaye shi, shin wani ƙoƙari suke yi wajen taimakawa tsarin koyo da koyarwa da kuma inganta rayuwar malaman a makarantun tsangaya?
Su malaman da suke wannan makarantar, kowane wata muna biyan su allowance ₦15,000 5,000, su aramomi na tsangaya ne kawai. Amma yanzu da ɗaukan sabo ya zo, za mu biya kowane proprietor da yake da makaranta, wato na tsangaya da kuma na makarantar 'yan mata. An ɗan samu tsaiko a wannan watannin guda biyu, amma mai girma gwamna ya ba mu kuɗi a matsayin rance. Muna da makaranta ta 'yan mata da maza guda 5,009. So duk waɗannan malaman na wannan makarantu muna biyan su. Amma a yanzu muna yin ƙaramar hukuma 27 kyamkyam da take cikin jihar Jigawa.
Da fatan kowa zai iya ƙoƙarinsa wajen sauke nauyin da Allah ya ɗora masa.